Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah, kamar yadda aka sani, ga nan channel namu na fassarar mafarki. Insha Allah yan uwa, sai a ainihin garzayo domin a danna mana alama na wannan jan rubutu, sannan za a ga ƙararrawa ya fito ana a danna shi, kuma a yi danna liking, sannan a yi sharing saboda yan uwa su amfana insha Allah ta'ala. Masha Allah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuma ga mu ɗauke da fassarar mafarkin ganin mace a mafarki. Wato ganin mace a mafarki, idan har an yi zance da ita, to za a sami dukiya mai albarka. Idan kuma macen ta juya wa mutum baya a mafarki, to an shiga garari ne da ƙunci da wahala na rayuwa kenan. Wanda kuma ya yi mafarkin wata mace tana fitsari, to wannan macen tana da sha'awar maza. Haka wanda ya yi mafarkin yana saduwa da mace, idan har ya tashi bai fitar da maniyyi ba, to zai samu arziki.